فيا ملكي.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
وأذكر بيتا إلى قبل وإنه مقالي وحالي على الترج والزكي.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
إذا كانت الأقدار من مالك الملك فسيان عندي ما يسر وما يبكي.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
ألا يا رسول الله يا كرم الرسال سمعت عن الأكوان فضلا من الملك.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
ويسمو بك المدى فوق قرونه ولو قصر ما له قلة النسك.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
رفعت إلى داه الأمين حكايتي ولم يلفظ شكوى إليه فلم يشكي.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
وقد كان يشكي للجمال وإنه لا غزالا غرس كاشفة الفتك.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
وظنون كان شكاه من بعد يوسف وآبائه ذرا من الفتك والعتك.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
وحاصل هذا القول إنك رحمة من الله مولى الخلق في البر والفلك.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
فلم يخش عبد ما بقيت رياءه ولم يخش أهل الحق كيد ذوي الفك.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
وأذكر رب ألهم العبد رشده فأصغر أتباعي بريء من الشرك.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
وذلك فضل الله فالعبد عاجز على صلاحك أو مجانبة الشرك.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
صلاة وتسليم على أحمد وآل وأصحاب صلاة على
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To alhamdulillah, a wannan babbar farfajiya wadda aka tanade ta saboda tattauna babban fanni a irin wannan babban makaranta ta maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma alhamdulillah mun yi dace mun ga abokanmu ne a wajen, su ne yara masu tasowa. Kawai gudunmawar da muke nema a gare ku gudunmawa ce guda uku, kun yi biyu saura ɗaya. Idan mutum ya gayyace mu maulidin manzo Allah, muna gaya masa wasu sharuɗa. Mun san sharuɗin na kusa, mun san sharuɗin na nesa. In nesa ne sosai sai mu gaya maka za mu zo, amma tanaji yadda za mu zo ma ɗin, saboda ka fita daga jihar Kano ko kuma ka yi nesa sosai daga ƙaramar hukumar Nasarawa. Amma idan mutum yana cikin ƙaramar hukumar Nasarawa, musamman wanda yake nahiyar Gawuna, Gama, Tudun Murtala, Dakata da sauran duk unguwanni na kusa da mu, to su abubuwan da muke nema a gurinsu ba su wuce cewar ka tanadi kayan magana ba in ka samu, ka tanaji kayan haske in maulidin dare ne. Duk wannan maulidi ya haɗu a haka. Sannan sharaɗi na uku, lallai ka yi shiru, ka kafa kwamiti na maulidinka, saboda mu maulidi ba wasa muka ɗauke shi ba. Mun ɗauki maulidi babbar magana.
Saboda lamarin manzon Allah muke tattaunawa. Idan an yi surutu yanzu nan sai mu ajiye mu ƙyale ku da surutu. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Ba ma yarda da surutu a lokacin da muke bayani a lamarin annabi, saboda mu mun san annabi ba wasa ba ne, annabi gaske ne. Mu a yanzu waɗanda ma da ba sa maulidi, mu yanzu suna sauraron mu a maulidi. Wanda suke inkarin maulidi a yanzu duk sun zama suna bin shafukan sada zumunta na zawiya. Yanzu wannan karatu da za mu gabatar a yanzu, duk duniya inda kake, in sharaɗinka ya cika, za ka kama mu ka gan mu kai tsaye a shafin zawiyar Malam Aminu Mai Diwani Tudun Wada. An kai sacin za ka gani, ko shafin Kabiru Sunusi, ko shafin Awwalu Diwani Diwani, ko shafin Zuladaini Yusuf, ko shafin Umar Abdullahi, ko kan hanyar YouTube ta waɗannan shafuka da na gaya ma, zawiyar Malam Aminu Mai Diwani, da kuma sauran wato hanyoyin isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ba wasa ba ne, yana da kyau mu daɗa kiyayewa. Yau muna 13 ga watan Rabi'u Sani, hijira annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 29 ga watan 11 na miladiya 2020. Muna cikin wannan unguwa, unguwar Gawuna, a layin Faidiya, a wannan karamar hukuma tamu mai albarka, karamar hukumar Nasarawa, cikin jihar Kano ta arewacin Najeriya. Wannan kafiya da na karanta a cikin diwani na farko take. Daman tun ɗazu da na je wasu maulidai, na ɗan taɓa wasu maudu'ai da suka yi munasaba da wannan kafiya. To duk da dai akan hanya muke, wannan kafiya za mu ɗan tattauna akan abin da take magana. Da kafin ta fara, shi kafin a cikin harafi na hisabul jummal lamba 20 ne. Shi Shawul Islami wasu hadatar alami, wannan littafi nasa na yaban annabi sallallahu alaihi wasallama na diwani, akwai inda Shawul Islami ya yi yabo da hisabul jummali, ma'ana alif ɗaya, ba biyu, jimun uku, dalun huɗu, ha'un biyar, wawun shida, zayyun bakwai, ha'un takwas, ta'un tara, ya'un 10. To daga nan hisabul jummali sai a tafi 20. Kafun 20, lamun 30, mimun 40, nunun 50, sadun 60, ainun 70, sai ainihin wato hafaza fa'un 80, sai ainihin ɗaga wato badun 90, sai ƙafun 100 take lissafawa a lissafin harufa. To daga 100 sai kuma a tafi 200, ra'un 200 bakara kenan, sai sinun 300 jalasa kenan, sai ainihin wato ta'un 400 kenan, sai fa'un 500 kenan, sai kha'un 600, sai zalun 700, sai ainihin wato ra'un 800 kenan, sai ghainun 900, sai shinun 1000 take nufi. Wannan shine lissafin hisabul jummal. Wani lokaci Shehul Islami sai ya juya alƙalman yabansa da alifun, ba'un, ta'un, fa'un, jimun, ha'un, kha'un, dalun, zalun, ra'un, zayyun, sinun, shinun, sadun, badun, ta'un, ba'un, ainun, ghainun, fa'un, qafun, kafun, lamun, mimun, nunun, wawun, ha'un, lam, alif, hamza, ya'un. Ya bi da ainihin wato hurufin hija'iyya wanda cikin hikima ta Allah da a Alƙur'ani ya yi Allah ya kawo irin waɗannan harufa a ainihin wato Cikin aya guda wadda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athar as-sujud dhalika mathaluhum fi at-taurah wa mathaluhum fil injili kazar'in akhraja shat'ahu fa'adarahu fastaghladha fastawa ala suqihi yujibu az-zira'a liyaghiza bihim al-kuffar wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Daga Muhammadu Rasulullah zuwa wa ajaran azima, in ka duba da kyau zaka ga duk waɗannan harufa Allah ya kawo su a ciki. Allah ya kawo waɗannan dukkan harufan tun daga alif zuwa ya'un, ko tun daga alif zuwa shinun. Saboda haka idan mun ɗauki wannan diwani na farko mai suna Taysirul Rasul, wato sauwaƙewar saduwa, a harafin farko abin da ya fara abal kalbi ya ce, sai ya fara da alifin. A harafi na biyu sai ya ce bulitu, kaga biyu kenan. To tun da jimin uku ne sai ce ma jami'u shu'unul khalqi min sha'ani failaki fa'ili wa kalkali. Adalun yana da'aniya min salma wa laila wa qallila. A ha'un hawal mustafa al-mukhtari. A wawun mai lamba shida wasittu bi rabbi jadali bil lataif. A zayyun zamamtu rikab ash-shawki anhu al-mujamma'a bihi jama'a Allahu al-mafakhira ajma'a. To haka ya dinga lissafowa dai har zuwa ƙarshen ainihin shinun da lamba 1000, saboda za mu ci gaba da karanta wannan harafi na 20. Ya ce kafani humumi man kafa zulmatar shirki. Man ɗin shine fa'ili saboda suna ne mabani, suna ne mabani. Man kafa zulmatar shirki, wanda ya isar da wato duhun shirka shine manzan Allah. Bada wa biqawul arabi a can cikin diwani na huɗu awsaqul qura fi madihi sayyidul wara, diwani na huɗu kenan, wato mafi ƙarfin igiya a cikin yaban shugaban halittu. To a can yana cewa bada wa biqa'ul ardi zulmun wa zulmatun. Bada manzala ya bayyana wa biqa'ul ardi, wanda gurare na duniya zulmun zalunci kawai ake, wa zulmatun da duhu. Daman manzala ya haɗa wannan lugha cikin jawami'ul kalim nasa, sai ke cewa az-zulmu zulmatun yawmul qiyama, zalunci dufai ne, az-zulmu zulumatun yawmul qiyama, zalunci dufai ne, wato zalunci da duhu, zulmu wa zulma kenan. To sai Shawul Islam ya irin wannan saƙa ta kwaikwayon fasaha ta shugaban masu fasahar duniya, a fasahul arabi wa fasahul khalqillah, yana badawu buqawul arabi zulmun wa zulma. Shi manzon Allah ya bayyana a lokacin da sasannin ƙasa zulmun zalunci ne wa zulmatun da kuma duhu. Fa sharaqatul arjabi dal'at amadi, sai ga shi sasanni sun yi haske sun kyalkyala saboda kullowar mai suna Ahmadu. To saboda haka anan shine Shawul Islam yake cewa kafani humumi man kafa zulmata shirki, man kafa zulmata shirki, wanda ya isar da wato zalincin nan na shirka shine manzo Allah kenan. Kafani humumi, to ni ya isar mun da duk damuwata. Anan Maulana Shehul Islam yana nuna ma ana gafarta mala, idan kana cikin bakin ciki da takura da bacin rai, Ka kama salati ga annabi, ka kama ƙauna ga annabi, za ka zama warakakke warakakke, kuma Allah zai fidda kai albarkar manzon Allah. Shine man kafa zulmatar shirki, ya ce wa baddada a badalal badalati. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine baddada, yayi kaca kaca, shine baddada. Ai takaita ne kawai a wannan baiti ɗin gale su. Wa baddada a badalal badalati, yayi kaca kaca da gwarazan barna. Don manzo Allah ya samu kitatuman barna a lokacin da ya bayyana, amma duk Allah ya taimake shi a kansa. Shine a faɗa, wato gwarazan nan na faɗala, wa shakki, gwarazan nan na kokonto, duk manzo Allah ya yi kace kace da su, ya kawo gaskiya. Wa qul ja'a al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Kafani jami' al-hammi, wannan wanda nake yabo ɗin nan fa, wanda nake man ɗin nan, kafani ya isan mani jami'al hammi, dukkanin ɓacin rai. Sirtu muharraran, sai na zama abin yantawa, na zama yantacce, an yanta ni a tarihi kenan. Bi fakke rasulullahi kalbi, saboda buɗewar da manzon Allah ya yi zuciyata, mina shirki, ya fitar da shirka, ya tabbatar da tauhidi. Wa ashhadu anna Allah la rabba ghayruhu fa laysa lahu kufu'un bi barrin wala khuluq. A can cikin manaciku ahli widad diwani na shida ya kawo irin wannan kalmar tauhidi. Wa ashhadu anna Allah la rabba ghayruhu fa laysa lahu kufu'un bi barrin wala khuluq min shirki. Shawul Islam ya ce idza halla jaishul hammi, idan jaishul hammi, rindinar damuwa, halla ta sauka a cikin zuciyata, badda da shamlahu. Wannan shamlahu ne, masu rubutun sun samu wato kuskure wajen wasali. Badda da annabi yana yin kaca-kaca, shamlahu da ƙarfin damuwa. Me yake samun a zuciyata? Sai ce binuri yaqinin, da hasken nan na sakankancewa, yaqin. Wa abudu rabbaka ta takal yaqin. Yaqin a wancan nasi mutuwa take nufi, amma a ilmul yaqini, wato ilimi na sakankancewa, la yarimu, kuma ilimin da yaqini baya gushewa a zuciyata. Kai idan na samu ƙarfin tauhidi da fana'i cikin manzan Allah, fa ya mulki, ya mamakin irin wannan mulki mai ƙarfi a cikin ƙaunar manzan Allah. Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Wa azkuru baitan qila qabli wa innahu makali wa hali halat dhiki wa banki. Shawul Islam ya ce wa azkuru baitan, ina tuna wani baiti ko da yaushe, kila an faɗi wannan baitin ne kabali ni tun kafin mu zo duniya an faɗi wannan baitin, amma da ne nazari cikin baitin na duba shi, wa innahu maqali, baitin yayi daidai da irin abin da nake faɗa, wa hali da hali na halatar diki wa banki, lokacin kunci da takura. Wannan baitin da zamu karanta, Shehul Islami ya kawo cikin diwani, amma ba baitinsa bane, tunda ya ce ina tuna wani baiti wanda an faɗa tun kafin in zo, kuma wannan baitin ya yi daidai da maganganuna da halina. To wani baiti ne aka faɗa kafin ka zo, Shehul Islami? Sai ya ce idza kanat al aqdaru min malikil mulki fasiyani indi ma yusirru wa ma yubki. Abin da yake faruwa, abin da aka faɗa kafin zo, cewa idza kanat al aqdaru, in dai kaddare kaddare sun kasance, min malikil mulki, daga mamallakin mamallaka. Wane ne mamallakin mamallaka? Allah. In dai kaddara daga Allah ne, fasiyani indi, to ni suna kunnen doki a gare ni, duk ɗaya ne. Ma ya sirru, abin da yake sa ni murna, wa ma ya buki, da abin da zai sa ni kuka. To da mutum ba zai zama mai imani ba sai ya zama haka. An tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi Wa sharrihi. Wannan shine jigon imani, waɗannan wato a ainihin ƙa'idojin iman nan guda shida. To haka ake son mumini ya zama, da farin cikinsa da bakin cikinsa ya sani daga Allah ne. To in ya bawa ya kai haka, to ya hau mukami na masu imani, saboda abin da yake faɗa. Kuma ya faɗa a can cikin diwaninsa na 8 cikin Sairul Qalbi, yana cewa fasiyani indi ma wa munaqis ila Ahmad al-Mahi ilayhi tawajjuhi wasiyani indi ma wa munaqis. Ni zuwa ga manzon Allah mai suna Muhammad al-Mahi fuskantuwa ta take, duk ɗaya ne gare ni, da wanda zai ce min Allah shi albarka da wanda zai zauna zai dinga neman walle na, duk ɗaya ne, ni na nufi Allah ne. To shine abin da ya faɗa ana. To Allah ya gatar mana da matsayi irin wannan, ya zama na Allah muke dubawa kurin, kada wani abu ya ɗauke mana hankali na farin ciki ko wani baƙin ciki ya hana mu bin Allah. Ala ya Rasulullah, ya ce ya kawo adatu tabihi dan faɗakarwa gare mu, ko kuma yana addu'a ne a gaban manzon Allah, domin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama matsayinka matsayinka kawai, kai mutum matsayinka matsayinka kawai. In kana ganin yana Madina iyakarka kenan, in kana ganin kuna tare iyakarka kenan, in an fi haka ma iyakarka kenan. Shi dai kullum sabo ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ya khaira mursalin, ya fiyayyen duk wani wanda aka aiko. Tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'din minhum man kallama Allah. A cikin su akwai wanda ya zance da Allah, akwai Khalilullah, shi kuma manzon Allah Habibullah ne. Akwai bambanci tsakanin Habibullah da Habibullah, akwai bambanci tsakanin Kalimullah da Habibullah. Shi Khalilullah Annabi Ibrahim kullum zaka ji yana wallazi atmau an yaghfira li khati'ati, shi Allah ina sa rai ya gafarta mun kusakurai na in na yi. Annabi muqamin Annabi Ibrahim kenan. Amma shi manzo Allah Habibullah sai dai kaji Allah yana musalama inna fatana laka fatahan mubina liyaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Annabi Musa Kalimullah haƙƙinsa kaje yana cewa rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma Rasulullahi sai dai kaji ana alam nashrah laka sadrak, an riga an gama. Za ka ji Annabi Ibrahim yana inni zahibun ila rabbi, ni na tafi zuwa ga Ubangiji na. Wannan tafiya zai da kansa. Amma Habibullah kan subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wannan hakkin Habibullah kenan. To Shehul Islami yana ya Rasulullah ya khairar mursalin samauta, kayi kololuwa, domin as-sama'u a luga abin da yake burbushin komai shine sama'u. Shine Imam al-Busiri yana cewa ya sama amma dawalal ha sama'u, ya sama an ya saman da ma dawalal ha sama'u, wata sama ba ta takara tsore ta ba. Wato annabi shine kololuwar ƙarshe. Samauta anil akwani, ka fifici duk kaunu, duk abin da ba Allah ba kai ne gabansa ya Rasulullah. Fadalan min al-malki, ballatana ma ka kawo mala'ika. Karka ce mala'ika shine can cikin diwani ne da zai ce Muhammadu khairul khalqi la tasni min malak. Shi manzo Allah shine biyayyar halitta. Karka tokaciya ka ce har mala'ika, a'a, yo wani mala'ika? Mala'iku gaba ɗaya waye komandan su, waye jagoran su? Jibrilu ne. Amma shi Jibrilu taraddada Jibrilu al-aminu li ahliha khadiman wa Mika'ilu wal amru ajsamu. Can cikin diwani na 5 kenan, ya ce da yake yaban Madinar manzan Allah, ya yi wannan kafiya a 1996 ya yi ta na 1960, afwan, 1960 ya yi wannan kafiya. Shehul Islam yake yaban Madinar manzan Allah, yana madinatu khairul khalqi taibatu azamu biladi ilahi alalamin wa afkhamu mahallatu nasr al-mustafa wa junudihi wa ansarihi wa huwa an-nabiy al-mu'azzam fa fiha mamarru lin-nabi wa muqarruhu biha al-buq'atu al-ulya min al-bayt a'zamu. Taraddada Jibril aminu li ahliha khadiman, malaika Jibril ya dinga kai kawo daga Allah zuwa manzan Allah, ana aiko shi saboda a nuna mana ladabin koyar karatu.
Amma ba akwai karatun da Jibrilu ma bai san shi ba, a gurin Annabi Muhammad ya san shi. Wancan wasila ce, in Jibrilu ya karanta masa sai ya faɗi gaban, sai ga Allah yana la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'na fattabi qur'ana thumma inna alaina bayana ko wala ta'jal bil qur'ani min qabl an yuqda ilayka wahyu wa qul rabbi zidni ilma. Saboda haka samauta an al-akwani fadlan min al-maliki wane malaika wa yasmu bikal maddahu fawqa qurunihi walau kasarat a'maluhu qillatu rizqi. Shawul Islam ya ce ni na tabbata ya Rasulullah, wa yasmu bikal maddahu, al maddahu duk mutumin da yake yabon manzan Allah, ya ta yabo, ya ta yabo, ya ta yabo, yana yabon manzan Allah, wa yasmu wallahi zai ɗaukaka. Wato shi yabon manzan Allah sinadari ne na gagara, sinadari ne na ɗaukaka, sinadari ne na buwaya. Ka lura da duk masu yabon manzan Allah, dandanan ne za ka ga sun yi gaba. Ga irin su Jarar Rayuwar Saman Baba ala sabilin misali, ga irin su Fadar Bege ala sabilin misali, ga irin su Bashir Ɗan Lago, Bashir Ɗan Musa ala sabilin misali. Kai ya kai ma da an ce ai a gurin taron ɗan ƙofar ka yazo, wai ne wai ai ƙofar ka guda nawa ne suna da yawa, amma da an ce ɗan ƙofar ka kai kawai ba wai sama tarihi ka san wanda ake nufi. To saboda sirrin yabon manzan Allah ne. Ya ce mai yabon manzan Allah ɗaukaka yake, kuma yabon manzan Allah ƙara fasaha yake. Domin akwai inda zaka ji Shehu Ibrahim yana cewa alayhi salatu lillahi summa salamuhu analu aqa lam yakun bi shar'i. Ni da ne manzan Allah yabo, ne manzan Allah yabo, sai na ce tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzan Allah. Abinda nake nema a fadar manzan Allah, analu aqa'an, in samu kyauta ya Rasulullah, lam yakun bi shar'i, ba shar'i. Idan mutum ya bi annabi, ya bi annabi, zai samu kyautar da ta ce wai yaushe aka yi kaza ne, wai yaushe da ba mu san wani ba, wai aka yi haka. A fadar manzo Allah ake samun wannan. A ciki ne zaka ji na habani wa atani wa ajzala nailahu wa hatta ba ma dhikruhu ghayru jaizi. A fadar manzo Allah kenan. Yace zaka ji na habani, manzo Allah ya bani, wa atani, ya dumbuza mun, wa ajzala nailahu, annabi ya kaurara mun kyautarsa, wa hatta ba ma zikruhu ghayru jaizi. Annabi ya bani abin da haramun ne ga kowa. Ni shawul islami. Kuma sai ba manzo Allah in sun tsaya ikhlasa lillah za su samu. Waɗannan kuma gurin maulidi suka zo ne ko wani ziyara suka zo, kun sani ba ko wani kafa maulidi a inda wanda ba wani takun saka da su, amma dai na samu mutum gurin maulidi ya zo ai shiru ke. Kuma abin da muka saba kenan, annabi ba wasa ba ne. Wannan lamarin shi ke kai mu da inda ba mu tsammani ba, kawai shi muka sani, shine aikin mu. Ba za mu yadda mu kasa kaya a kasuwa ka zo ka kawo wasa ba ko sana'ar mu muka sani. Yawa yabon annabi, Shawul Islam ya nuna mana yana ƙara kaifin ƙwaƙwalwa, yana ƙara fasaha, domin ya faɗa a cikin diwani na yana cewa idza ka mai fikiru, idza ka mai fikiri madatu Muhammadan fasirtu zaka azri bi iyasi tudi uliyal afaq wa ta ka annani ushahidu gaibal gaibi duna nu'asi. A cikin diwani na biyar ne ya ce idan na ji na zama kwakwalwata ta yi ƙasa sai in yabi annabi, dandana sai zama mai haske. Wani gurin kuma tun a cikin diwani na biyu da yake yanzu a cikin na ɗaya muke misali, nan ma ya kawo yana cewa alayhi salatu lillahi wa salamu tahullu lisani dahara la atalallaju. Abinda nake fata a fadar manzo Allah, wannan salatu da taslimi da yabo da nake, ya buɗe mun kwaɗan harshe na in dinga yin magana dalla dalla, filla filla, har a gane. La atalallaju, ba zan dinga yin wato gura gura ba ko in ina. Tahullu lisani dahara wa halul uqdatan min lisani kenan. Yana cewa wai su bi kalmar dawo wuruni, mai yabo a gare ka, mai yawan yabo a gare ka zai fi sa'anninsa. Duk mai yabon ka ya Rasulullahi sai ya fi sa'anninsa. Walau kasarar a amaluhu qillatun miski, ko da sauran ibadoji ba yawa, ko da sauran ibadoji ba yawa, amma a cikin yabon manzon Allah dandana Yanzu idan taro ya taro a gurin taron lamarin manzan Allah, tunda shine kololuwar taro, sai a ce ai a gurin taron nan malam har dan Gawuna ya zo. To da Allah yan Gawuna guda nawa ne za a samu? So duk ba ga sunan ba, duk a Gawuna aka haife su, da manya da yara da maza da mata, mace wala har da dan Gawuna. To wake ne awwalu? Ba ruwan mu kawai, mu awwalu kawai, dan Gawuna kawai awwalu. Ko kai dan Gawuna ne ya ce har da dan Gawuna. To sai ka duba walau ƙasar a'maluhu qillatun da suke ce ta aiki, ko da ku ayyukan ibadar ne yaban manzo Allah sun karanta. Yana fa inna kibaran nasu bil layli shughuluhum ruku'un wa awradun tara kullu akhlasa wa zal abdu dula al-layli yasaharu munshidan ifana biki auzira lillahi tarakasa wa zalika da'un asaluhu hubbu Ahmad. To wannan da shine walau ƙasar a'maluhu qillatun naski. Saboda yanayin inda za mu yi gaba, ya ce to tun da ku haka ne, rafati ila ɗan halamini shikayati, ni yanzu gaba ɗayan dukkanin matsaloli na da abin da nake so in kawo ƙara, rafatu ila ɗan halamini, na ɗaga ƙara ta gaba ɗaya na tafi gurin ƙololuwar ƙololuwa, shine manzon Allah wanda babu na sama da shi sai Allah. To sai na ɗauki ƙara ta sai na kai wa manzan Allah, wato rafa'atu shikayati, na daga ƙara ta zuwa wa, sai ce ila ɗahal amini, zuwa ɗaha mai suna ɗaha, manzan Allah kenan. Taha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa, manzan Allah kenan, wato tsayin arda bi kadamaika kenan. Shi manzan Allah shine wanda Allah ya ce da shi taka ƙasa da digadiganka ya Rasulullah, saboda ya ɗaya yana ƙiyamun laili har digadigansa suna kumbura. Sai da Aisha ta ce ka kallafa wa kanka haka ya Rasulallah, bayan Allah ya gafarta ma farko da ƙarshe. Shine manzo Allah yana cewa da sai da Aisha, afala akuna abdan shakuran, yanzu saboda Allah ya gafarta min ba zan zama bawa kuma mai godiya ba? Ai yaba kyauta tukuici, ai yanzu abin da nake yi tukuici nake bayarwa saboda Allah ya gafarta min. To shine abin da Shehu Islam ya ce ɗan Al-Amin. Al-Amin kuwa suna ne wanda Larabawan jahiliya ne suka sa masa ma wannan suna. In ka duba Alkur'ani da kyau za ka ga suratul Shu'ara tana magana kowane manzo in yayi kira zai dinga gaya al'ummarsa inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un. To amma shi manzo Allah jahilan Larabawa su suka sa mai suna saboda amanarsa, shine Al-Amin. Na ɗaya karata kuma in gaya ma kai mai saurare, idan ka ɗebi ƙararka da addu'ar ka kai shigar gurin manzan Allah, kuma wannan ƙara ko ta zunubi ce, wala annan ya zalama ku zama jawuka fastaghfirullah wastaghfara lahum rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Ko zunubi ne ma niki niki kaje kace ya Rasulullah kai ta salati, to salatin annabin yana maganin zunubi ko baka yi istighfari ba. Alayhi salatu wa salamu bi hada nasimin hubbi Ahmad qadruhu qadruhu, da salatin annabi ake wanke ni daga zunubaina. To karar da kake gurin manzon Allah, wato yake cewa walam yulfa zusha kawan, ba a taɓa samun wani mabocin kai kara ba, babu wanda ya taɓa kai kara gurin manzan Allah a ce manzan Allah bai kawo masa ɗauki ba. Kai karewa ma kara da tafi kowace kara za a kai ta gaban manzan Allah kuma ta je an gama, ita ce karar tashi kiyama. Yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nu yughni. Fa kayfa tattaquna in kafartum yawman yaj'alu al-wildana shiba as-sama'u munfatirun bi kana wa'du maf'ula. To a wannan ranar ma dai manzo Allah ne mai ceton fa ya laha min hutta jawabu fi hutta min rabbi sattuta wa fa'ala daina tuqbali. Saboda haka ba wata ƙara da ake kaiwa fada manzo Allah da annabi ya kalli abin shikenan Allah sai ya karɓa. Falam yulfadu shakawan, ba taɓa samun ma'abocin wata kai ƙara ba ilaihi ga manzo Allah, falam yushki a ce annabi bai karɓi ƙara yayi maganin ta ba. Ya Rasulullahi, muna tawassali da kai zaman lafiya da kwanciyar arziki a Najeriya da arewacinta da ƙasashen musulmai. Baiti na gaba yake cewa faƙar kana shi, ko kana da labari ya karɓi ƙara lijimali ga raƙuma? Ba wani raƙumi ɗaya biyu ba, raƙuma da yawa. Akwai raƙumin da me shi ne yake wahalar da shi, matashi ne. Akwai raƙumin da Iyalan gida ne suke wahalar da shi, amma annabi ya tattauna da raƙuman aka sasanta, kamar yadda wannan mashahurin hadisi ne, wato jima'al raƙuma kenan. Wa innahu la ashka ghazalan, kuma annabi ya karɓi ƙarar barewa, ba balaraban ƙauye mafarauci ya kama ta za ta hallaka, ta ga manzan Allah ta ce ya Rasulullahi, ya Rasulullahi, a kisni ya Rasulullah, a taimaka ya Rasulullah. Manzan Allah ya ce to ya rayu barewa? Ta ce ina da sababbin 'ya'ya ne, saboda mai tarko ya kama ni. Ce to ai ba ni na kama ki ba, kada kuma ci shiga kinsa. Ta ce ya Rasulullah, ai zan dawo, zan je in shayar da jariran 'ya'yana da in musu ban kwana, ce ni kam na ga ta kaina. Manzo Allah ya ce zaki dawo? Ta ce za ta dawo. Saboda haka manzo Allah ya sake ta ta shayar da 'ya'ya ta dawo. Tana dawowa yana ɗaure ta, sai babba laraban ƙauye mai tarko ya tashi ya ce ya Muhammadu, kana da muradi ne? Ce yana da buƙata. Me buƙata kai? Ce a sake ta. Za ka sake warewa ta tafi tana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Dama wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, babu wani abu sai yana tasbihi, ko wani abu tasbihi yake. Kuma Shehu Islam zai gaya ma jamadatu hadal kauni tadri Muhammadan kazal ujum wala ajamu min ba'd urbihi tanakara ma'rufan lada kulli aqilin fama urifa al-muqtaru illa bi nafsi. Saboda haka dai ala ya halin yan uwa gurguje la shaka gazalan, manzo Allah ya karɓi karar barewa, kada shaka ta kawo kara ne khifatal fatki, ta ji tsoron kisan gilla, fataku kenan, akwai fataku da hataku, kisan gilla ta ji tsoro. Wazan nuni, bari tuna ma wani wazan nuni iz zahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi, wato annabi Yunus kenan dan Matta, wanda ya shiga cikin jirgin ruwa, wanda ya guje wa mutanen sannan ya shiga cikin jirgin ruwa ko fasama min al-mudahidin fataqamu al-hutu wa huwa mulim falawla annahu kana min al-musabbihin lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athun fanabadnahu bil ara'i wa huwa saqim wa anbatna alayhi shajaratan min yaqtin wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun. Wannan annabi Yunus kenan dan Mata, wanda jirgin ruwa wato kifi ya haɗe shi. To shi Shehu Islam ya ce tuna wannan kai ne sauraron girman manzan Allah da mu'jizozin manzan Allah a filin maulidi. Wazan nuna ma'abocin nun kifi ne shi nun din, kada a shakawu ya kawo ƙara gurin manzan Allah min ba'd Yusuf, shi ma annabi Yusuf ya kawo ƙara da aka jefa shi a cikin rijiyar nan. Sai yan wanzan wajawo babahum sha'an yabu ɗin nan annabi Yusuf wa abaihi qurran, kai ba ma iya annabi Yusuf ba da magabatansa annabawa gaba ɗaya sun kawo ƙara min alfataki daga kisan gilla wal hataki da hallaka. Wa hasilu hadal qawli, Shehu Ibrahim ya ce kai bari takaita ma da bakin magana kat, tabbatacciyar magana dai hadal qawli, tabbatacciyar wannan magana, innaka rahmatun, kai rahamar Allah ce. Shi manzo Allah, Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kuma aiko ka ba sai kai rahama ce ga duk abin da ba Allah ba. Duk inda Allah yake rabbul alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu. Duk abin da ba Allah ba sunansa alam, to duk inda Allah yake ubangiji, manzon Allah rahamar wannan abin ne, inji Allah, inji Allah, inji Allah. Yana cewa Allahul mu'ti wa anal qasim, Allah shi ke bayarwa amma ni nake rabawa, ni nake raba, annabi ne yake rabawa. Duk abin da ka samu annabi ne ya raba ya baka. Wani zai yi dom sai mu cawo mamaki kake a zarayin da ɗaukar rai yake, Allah ai zai iya. Wani tawaffakum malakum mautu allazi ukila bikum, ana gurin Allah ya tawaffa lafusa ina mota wallati lam tamut fi manamiha. Mika ilu akwai aikin da yake ko kuwa yawwa. To saboda haka a wajen rabawa annabi ne wani sau da sai mutane dalla dalla, kuma mu ba su lambar waya in sun ji kuskure su bugu, har yanzu ba wanda ya bugu, ai yanzu ba wanda yake bugowa. Saboda haka yan amma dalla dalla an ci annabi ne yake rabawa, alga tuma da ai dai ka san aikin Mika'ilu, amma baka sani ba da gurin malamai mala'ika ne, an ba shi wani ɓangare ne na ruwa. Ka san Israfilu rafali ne, in ya ga an je daidai minti 88, 89 kawai sai ya hura.
Eh, wato yana ja fa illam yakun man yadhkurullaha zalzal zalzal sa'atun wa nadar mu'azzin. To wa nadar mu'azzin nan ne hura ƙaho ne, shine rafanin duniya. Kaga aiki ne. Ai Allah ce ma khalqukum wa ma ba'athukum illa ka nafsin wahida wa ma amru sa'at illa ka lamhi basari aw huwa aqrab. Amma sai ba kowane ɓangare shi aikin su. To a wajen rabawa dai annabi ne kasu kuma Abul Qasim. Yawwa, shine innaka rahmatun, kai rahama ne. Fa bima rahmatin min Allah, aka yi fada a wannan si fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghaliz alqalbi lam faddu min hawlik. Aina rahmatir rabbaniyya kenan. Min Allah, daga Allah, Allah maulal khalqi, ubangijin halitta, fil barri wal fulki, halittar da take doron kasa ko take cikin kogi. Yayi shiga ne fulku ana nufin cikin kogi. Kai falam ya fashe abdun ma baki ta biya au ya rasulullah, duk mutumin da ya zama kai ne tunaninsa, kai ne damuwarsa, kai ke salati, to baya jin tsoron kowa kuma. In dai annabi ya tsaya ma to ka gagara. A ga cikin diwani na biyar ya ce hamani rasulullahi an makari makirin wa shumin ladhi shumin wa kullu wa ainin li'ai wa sirin ladhi sirrin wa ainin li'ain yana fa madara madurri karsa fi masal nasatu liman yabghi salamata wal ula yukalli anil madda ya kullu qadi fa inna rasulullahi hami zimari faqad ja'a masuran ala kulli qadi. Yace ina yi wa nasiha ga duk wanda yake so ya gaba da mu, in ji Shehu Islami, ya ta kansa, in ya harbo shi zai harbe kansa. Duk mun ga sun yi kumfa sun yi cara, shiru kake ji, malam ya ci shiruwa ko shiru kake ji, uwar gurma ta yi cikin shege, waye zai sake jin magana ta unguwa tun da ta yi cikin shege, ai an kure ta. To tun mutumin da ya ja a cikin harkar Shehul Islami to kawai ya sha bama ba mai tashi zai da shi. An ba'dha hana za'atul baraka wa lam yarau natijatan fil haraka. Yana cewa takalaba a'da'un alayhi li hubbikum fashattit lahum shamlan li jama'a shamlu alayhi salatu wa salamu udammiru bil mahi jumu'a idai ko alayhi salatu wa salamu umazziqu bil mahi jumu'a idai. Duk zaka ji yana kawo wannan. To da kai yana cewa fa ashkuru rabban wa lam yakhsha ahlul haqqi kai da zuwa ifki. Mabota gaskiya in sun riƙe gaskiya ba za su taɓa jin tsoron sharrin mabota ifku. Ifku wato kirkirar ƙarya kenan. Ayyukan aliyatan haka za ka ji Allah yana faɗa. Wa ashkuru rabban, ina gode wa ubangijin nan. Wannan tanwini ne litta'azimi, ba tanwini ne na kira ba. Can ma a baya ga ma wasittu bi rabbin, na yi riko da ubangijin nan da ka sani, ba wai wani Ubangiji Allah ne, kamar yadda Allah yake cewa laqad ja'akum rasulun, rasulun din litta'azimi ne, ba wai dan ba san manzon Allah ba. Shine wa ashkura rabban, ina gode wa ubangijin nan alhamal abda rushdahu, da ya kimsa wa bawan nan barhama shiryarsa. Fa askaru atba'i, ƙananan mabiyana bari'un min shirki, sun kuɓuta daga shirka, domin sun gane al'awwal, sun gane al'akhiru, sun gane al-zahiru, sun gane al-batinu, sun san shukar gero tun tana gona ganye, sun san shukar gero tun tana fidda kai, sun san shukar gero tun ana sussukewa, sun san gero tun an yi fura da shi gero ne, in ma kunu aka dai sun gane gero ne, idan su ya wuce ke kenan. In suna tafiya akan baburansu sun san su sa giya ɗaya sun je hawa ko a mota giya ta ɗaya, in tafiya ta fara tafiya sai a jefa ta biyu, in tafiya ta tafiya a jefa ta uku, ta huɗu. Ka gane? Sannan idan abin ya gagara an je abu ya yi ƙarfi sai a dawo ɗaya, saboda daman ɗaya ce ɗaya ita ce da farkon. To bari ummina shirki. Amma wa zalika fadlullah, wannan fa duk falala ce ta Allah. Fal abdu ajizun, bawa ya gajiyayye ne ala wasal haƙƙin, a ce ya sadu da gaskiya da kansa, aw mujanabati shakki, ko ya nisanci shakka da kansa, a'a sai da falalar Allah. Zalika fadlullah yutihi man yasha. Haka Allah ya gaya wa Yahudawa da suke ganin a Larabawa baƙaƙen kafirai ne za su yaƙe su in annabin ƙarshen zamani ya zo. Sai annabin ƙarshen zamani ya bayyana cikin Larabawa kuwa sai wasu suna ce a ai ba shi ne ba. Allah ya ce a'a, huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qabl lafi dalalin mubin. Allah yana gaya ma zalika fadlullahi yuti man yasha.
Saboda haka falalar Allah ita take sawa bawa ya nisanci shakka da shirka. Allah ya nisantar da mu daga shirka da shakka. Abu mujanabatin shakki salatun shawul islami ce salatin Allah wa taslimun da amincin Allah ala Taha Ahmadin, abu sa Taha mai suna Ahmadu Bushra Isa kenan, mubashiran bi rasulin yati min ba'd ismuhu Ahmad, wa alin da ala manzan Allah, wa sahabi da sabon manzan Allah, waɗannan da saratin su ne jagorori alal bunki a bisa asali. Wannan shine kafiyar da muka dan duba cikin abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka kuskure wajen fahimtar luga ko abin da ba haka shi shehul islami ke nufi ba, to Allah fa illam yakun ahlan fa innaka maqsadi. Mai saurare kana sauraron ma unguwar Gawuna cikin karamar hukumar Nasarawa, za a iya tarawa a kan lambar waya 070 36 23 27 21, ko kana da buƙatar tambaya ko ƙarin bayani ko ka ba mu shawara ko mu baka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Ni dai na san Gawuna unguwa ta ce, Gawuna unguwa ta ce. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.